Mu a shirin Karin Kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum. Barkamu da wannan safiyar. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da ku masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da kuke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin kuma kuke karantawa a jaridu. A wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Umar El Faruk Ahmad da gidan rediyon Vision FM a Abuja, da Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu yi tsokaci da nazari a kansu a wannan safiyar, har da wani umarni da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da na abi ƙididdiga a gano ma gwamnatin tarayyar Najeriya yawan burtanin da ke cikin Najeriya a tarihi da kuma irin rugagen da ke tattare da su. Wannan kuma zai shafi jihohi 25 ne da kuma yankuna na burtalolin da ake ganin 368 ne, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ibrahim Gambari, babban jami'i ko shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayyar Najeriya. Matsalar yajin aiki ta ƙici ta ƙi cinyewa tsakanin ma'aikata 'yan ƙasa, wato likitoci, da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, inda shugaban likitocin cikin gida Najeriya, Dr. Oyila, ya ƙi sa hannu a yarjejeniyar da gwamnati ta fitar tsakanin su da ofishin ministan ƙwadago na Najeriya. To amma yanzu mu fara magana burtali. Ma Nasiru, wannan magana ta burtali ta daɗe tana ta kawo cece kuce. Shekaru 3 da suka wuce an yi wannan yunkurin, ya durƙushe, ba a aiwatar da shi ba. Amma yanzu na ga magana ta taso gadan-gadan, amma kuma akwai suka da wasu ke cewar tarihi ya nuna cewar wayannan burtalolin da ke akwai, in ma akwai su, na tarihi ne, kuma yanzu watakila abubuwa da yawa sun faru a kansu da ba za a iya dawowa da su a ce za a yi wannan aiki na kiwo na makiyaya ba. Akwai abin da ya faru da kake ganin gwamnati ta dage cewa za ta yi wannan, ko kuwa rubabbar dabara ce aka bata wadda ba za ta yi tasiri ba?
A gaskiya idan aka duba wannan za a ga gurguwar dabara ce. Na farko dai za a ga cewa kamar yadda ka faɗa, an yi wasu gine-gine ko an yi madatsun ruwa ko filin jirgin sama. To ya za ka in ka zo irin waɗannan wuraren da aka riga aka kwatsa irin waɗannan abubuwa da suka ɗauki kuɗaɗe masu ɗimbin yawa na gwamnatin tarayya?
To amma Malam Nasiru, ai sai a jira wannan rahoto na Profesa Ibrahim Gambari ya yi aikinsa, ya ba da bayani cewa an gano burtaloli kaza suna kan hanyoyin kaza, ko ba za su yi yanzu, tarihi ya wuce su, ba za a yin su ba, ko kuma wani matakai da ya kamata a ɗauka, domin ba za a ce dukkan su 368 ɗin nan a ce duk an waɗansu muhimman ayyuka na ƙasa akan hanyoyin da ake kiwon dabbobi ba ko?
Na tabbata yawa daga cikinsu an yi wasu abubuwa, ko da su Profesa Gambari ba su yi wani aiki a kai ba yanzu. Amma abin da ya fi kyau a yi shine a yi yadda ake a sauran ƙasashen duniya, wato a yi rugage ko kuma wurin da aka ware da za a riƙa kiwon dabbobin nan. Yana da muhimmanci idan aka yi haka. Na farko dai, don me za a ce sai an kora shanu sun tafi wani guri sannan su ci abinci su sha ruwa? Ai in aka yi irin waɗannan rigagen suka zauna, hatta nono ko madarar da za a riƙa samu a jikin shanun sai tafi wadda ake samu idan ana ta garari da su. Haka naman su ma zai fi kyau, kuma za a fi samun su sun cika fiye da yadda za a yi ta wahalar da su ana ta yawo da su daga wannan ƙasa ko daga wannan gari zuwa wannan gari neman abinci. Saboda haka abu ne mai kyau a sake duba wannan harka. Su duba burtulolin nan, ko da zai yiwu wannan lokaci ya wuce lokacin da za a ce wai an dawo da burtali kuma za a yi ta tafiya a ƙasa, ganin irin fitinar da za ta yi ta faruwa tsakanin Fulani da manoma da ma mutane, yadda aka zo yanzu aka ɗora Fulani a Najeriya karan tsara.
Umar El Faruk Ahmad, kai me kake ganin tasiri ko rashin tasirin wannan aiki da shugaba Buhari ya ba da a yi domin bunƙasa Arziki na kiwo a cikin Najeriya ta hanyar burtali?
To, tasirinsa na farko shine idan aka fahimci inda burtulolin nan suke, kaga waɗanda ke raye sai a ci gaba da raya su, waɗanda ba za su ci gaba da kawo matsaloli na zamantakewa ba. Kusan kamar yadda shi Malam Nasiru ya ɗauko magana, baya ga waɗansu abubuwa da aka yi na ci gaban ƙasa, akwai kuma waɗanda manoma da su ma suka mamaye irin waɗannan wurare, waɗansu hanyoyi ne suka gitta wadda kusan tsallaka su yakan iya kawo matsaloli. Wasu ma hanyoyin jiragen ƙasa ne da ake ta ƙara yi a halin yanzu suka ƙara gittawa ta irin waɗannan wurare. To, yana da kyau a wayar da kansu al'umma Fulani akan yawan yawon yakan kawo wato kiwon dabbobin ya ragu, sannan kuma ya zamana cewa akwai gajiya a tare da su, da kuma abubuwan da ake yi na more rayuwa ba sa samu, kamar ilimi da shi kanshi shan magani da sauran gajiyar da jiki da sauran wasu abubuwa da ake gani ya kamata a ce su faɗa ko akai, wadda kusan yanzu an ci gaba akan zaunar da Fulani makiyaya ko kuma masu gonakin dabbobi guri ɗaya. Akwai waɗanda za ga ba wai ma Fulanin ba ne, amma kaga za ka ga suna kiwon dabbobi kuma suna ɗauko su kamar na ƙasan Australia, wadda sukan haɗa su aure, wadda akalla na ƙasar Australia guda ɗaya takan yi nono lita wajen 50 a rana. To idan aka haɗa aurenta da na Najeriya, akan samu lita 25 idan aka samu haihuwa daga wannan dangin dabban. Kuma kaga an samu ƙarin nonon da ake fitarwa, da kuma ya mafi litan mai da ake wato kaiwa kasuwar gidajen mai tsada. Waɗannan abubuwa kenan. To amma a gwamnatocin baya an samu nukusani wajen tabbatar da ingancin lura da su kansu makiyaya, wadda kusan shi ke da nasaba da fanɗarewar wasu daga cikinsu, ya kawo matsaloli a harkar tsaro, ya kawo abubuwan da ake zargin yawancinsu da aikatawa na satan mutane ko kuma farwa al'umma. Ta fannin inganta makarantun makiyaya waɗanda ake kira nomadic school a baya, wadda inda da waɗannan makarantu a wancan lokaci, kwaɗayin zamantakewa da yaran suke samun ilimi, ba za su so su ma je yawace yawacen ba. Akwai garuruka da yawa kamar Abuja, akwai anguwa da ake kiranta Wuse, ana magana ne da kamar Use na Fulani. Duk wasu daga cikin masana a Fulani kaga sun yi wannan magana. To yau kaga babu Fulani ko ɗaya, da kuma ɗakunan shan magani irin na dabbobi, wadda inda da shi za ga Fulani ba za su yawaita yawo ba. Akwai abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta yi domin inganta zamantakewarsu.
Mun gadi maganar siyasa ta shigo a sha'anin rugagen nan da kuma burtali. Waɗansu suna ƙyamatar maganar burtali ne saboda maganar siyasa ko kuma ɓangaranci ko ƙabilanci. Shin me zai hana a ba wannan tsari dama a ga abin da gwamnatin shugaba Buhari take neman ƙididdiga a kawo mata, domin a ga tsarin da za ta fitar, a gashin za a iya haɗa wannan tsarin da na rugage da kamar Malam Nasiru yadda yake ba da shawara cewa a yi?
To, wato dalilin da ya sa shugaba Buhari ya fara fitowa da dabarun cewa wato a bi daddaki a gano hanyoyin da shanu ke bi zo wato suna a cikin ƙasar nan, domin ai a cikin tsarin ƙasa ma musamman wato akwai burtali, kuma burtalin yana da abin da ake ce ma gazette, wato yana da abin da wani tsari wanda gwamnati ta aminta da shi a yi burtali ko ina inda zai zagaye a cikin ƙasa, domin ita sanuwa tana da al'adar duk inda ta saba bi, to da kasa ta gaba duk tana kai kanta inda za ta je, kuma ba za ta shiga gonakin mutane ko ta ratse ba saboda sabanta da wannan wurin. Ko da ba ita ta bi, kakarta ce ta bi, to 'ya'yan kakar idan suka biyo su suna ganewa haka 'ya'yan suka biyo. Saboda haka so irin hankali na dabba kenan game da burtali. To ganin cewa ana ta samun matsaloli na siyasa da tashin hankali tsakanin Fulani da masu manoma da kuma jihohi su ma masu tada jijiyoyin wuya akan matsalar Fulani, shugaba Buhari ya yi tunanin cewa to bari a gano ina ne ma burtullan shanu suke su, saboda haka a yi wato Fulani tsari cewa kada kowa ya kauce inda burtali yake. To na saurari wata hira da aka yi da kakakin dattijan Arewa da kuma lauyan ƙasa wato Femi Falana, wanda shi ma ya faɗi, dukkansu sun faɗi ra'ayoyinsu. Falana ya ce ga doka wato ƙasa tana mallaka jihohi ce, saboda haka ko da Buhari ya gano waɗannan burtulla ɗin inda ake bi, to.
To zai yi wahala ya yi amfani da su, saboda tsarin mulki ya anshe wato mallakar ƙasa ga gwamnatin tarayya, ya baiwa jihohi. To tunda ko akwai jihohin da ba su yarda ba cewa a yi burtali ko kuma Fulani masu zauna ƙasarsu, to shugaba Buhari zai samu matsala yadda zai yi amfani da doka na abi a yi wannan burtalin, ko da ma akwai shi. Shi kuma wato Hakim Baba Ahmed, wato kakakin ACF, yana cewa abu ne ma mawuyaci ƙwarai da gaske a gano burtullan, saboda da yawa hanyar shanu wadda take burtali ne da arewa da kudu duka, wato yawan jama'a da faɗaɗa gine-gine a cikin ƙasa yasa wasu wurare gwamnati ta yi gine-gine, kama daga university zuwa hanyoyi, manya-manyan hanyoyi, zuwa makarantu da asibitoci da sauransu. Saboda haka ko da an gane burtali, idan ya keta kila babban hanya ta geta tsakaninsa ko an yi hilin jirgin sama a wurin, saboda haka ganowan zai zama aikin banza ko da ma doka ta ba da dama. Saboda haka a ganin ƙungiyar dattijan Arewa, ba magana burtali ya kamata shugaba ƙasa ya yi ba, tunda tsarin mulki ya anshi gwamnatin tarayya ƙasa. Kamata ya yi waɗannan jihohi 25 na tarayya da suka yarda a yi rugage, to a ƙarfafa su, a samar musu agaji na kuɗaɗe, a samar musu ƙasa inda wato a share ƙasa inda su ba da wurin da suke so a yi ruga, a zo a shirya rugan, kamar yadda muka ga an yi a jihar Zamfara, inda aka yi ruga, aka yi kasuwar Fulani, aka yi makarantar Fulani, masallacin Juma'a, aka samar da ruwan famfo, aka samar da gidaje, aka samar da wurin kiwo da asibitoci da sauransu. To idan da kowace jiha za ta yi haka nan, abin da malamai suka faɗa na ingancin kiwo da ƙarfafa tattalin arziki ta hanyar kiwo, to akwai ƙasashe na duniya waɗanda shanu, dabbobi suke ma ɗauke da wato tattalin arzikinsu, irin Brazil da sauransu. Saboda haka ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta mai da hankali wajen ƙarfafa a yi ruga bisa ga gano inda burtulla take, domin ko banza akwai tasawira a Najeriya wadda masana sun riga sun san, ba sai an yi wani kwamiti ba, masana sun san ina ne burtali ya bi a tasawirar Najeriya.
Wannan Nasiru, mu shiga bayaninmu na ƙarshe a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar game da yajin aiki da ƙungiyar likitoci 'yan ƙasa suka share watanni suna yi ba tare da an kai maslaha ko an kai ƙarshe. An yi ta tattaunawa da ganawa tsakaninsu da gwamnatin tarayyar Najeriya. Ana ta jin wahaloli da al'umma ke fuskanta a asibitoci, ana ganin kamar gwamnati ta yi sakaci, ta nuna ko halin in kula ko in kula game da abubuwan da ya kamata a yi domin a warware wannan lalurar tun bai kawo wannan lokacin ba. Da yake a zaman da aka yi na ƙarshen nan tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya, to ofishin ministan kwadago ta Najeriya Dr. Chris Ngige, da ƙungiyar likitoci 'yan ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Uyilawa, sun rasa yin matsayi, likitocin sun ƙi su sa hannu. Me wannan kasa ko lalurar za ta ci gaba da faruwa a sha'anin samar da lafiya, tunda shugaba Buhari ne tun farko ya yi tsari cewa a yi wannan zaman domin a daidaitu?
To, na farko dai kaga da can sun yi irin wannan yarjejeniya, kuma kamar yadda suka faɗa, gwamnatin tarayya ta saba ƙa'idojin da aka shimfiɗa. Saboda haka aka zo yin wannan na biyu, sauran ƙungiyoyin da suke cikin wannan tattaunawa da ake da shi Minista Chris Ngige sun saka hannu, amma su waɗannan na likitoci ya ce sai ya je ya ƙara shawara da mutanensu kafin su sa hannu. To wannan matsalar da ake ciki yanzu, musamman kaga dai akwai mutane da yawa da da suke kwance a asibitin nan kuma sun tagayyara, sun shiga cikin wani hali, da yawa sun rasu. Ga kuma yanzu sabuwar ɓarkewar wannan annoba ta corona, wanda akwai buƙatar a sake mai da hankali wajen tabbatar da cewa an bi kadin wannan cuta, a ga yadda za a warware ta. To kaga akwai buƙata lalle lalle gwamnati ta sake duba wannan yajin aiki da ake yi da kuma samo hanya ma wadda za ta gama da wannan yajin aiki, ya zama abu ne da ba a yi ko da yaushe.
Kar ka mance, Umaru, irin wannan yajin aikin da ake yi saboda rashin biyan su albashi wanda ya kamata da rashin kayan aiki isassu shine yake kora likitoci daga Najeriya su tafi wasu ƙasashen duniya. Ya zama cewa za ka tafi daga nan ma mutane za su tafi neman magani, da sun je sai su bige a hannun likita ɗan Najeriya a waɗannan ƙasashe na waje. To ba wani abu ne illa irin wannan. Kamata ya gwamnati ta tashi tsaye ɗaya na gyara albashin likitocin nan, na biyu na samo kayan aiki, wanda idan akwai isasshen kayan aiki, shugabanni har da shugaba Buhari ba za su riƙa fita ƙasashen waje neman lafiya ba.
Umar Efar Ahmad, na ga bayani ko ƙididdiga na nuna cewa yawan likitocin da ke Najeriya ma ya ragu, wato ƙasa ga likitoci 40,000 ke samarwa lafiya wa miliyan 200 na 'yan Najeriya, wanda ba ƙasa yake ba, wato ƙazantar ƙarancin yayi yawa. Amma kuma duk da haka wannan likitocin suka aje suna yajin aikin nan. Shin menene yake faruwa ga sha'anin kiwon lafiya, musamman ga talaka wanda bai iya zuwa asibitin kuɗi wurin samun lafiyarsa, ya dogara ne akan irin wannan asibitoci da na gwamnatoci? Kuma ka auna magana cewa likitoci ma masu aiki a asibitocin gwamnati suna yin waɗansu abubuwa da ba daidai wanda ake kyamata na kuntatawa ko kafa kamfanoninsu na asibitoci da sauransu.
To abin da ke ciki ma a halin yanzu shine an samu barkewan wato cututtuka da dama baya ga ma cutar da ake ta fama da ita ta ƙi ta cinyewa ta coronavirus. Akwai kamar cutar amai da gudawa da su malaria. Yanzu haka in ka je asibitoci sai ka ji haushi na rashin samun kulawa da marasa lafiya da kusan ake yi na buƙatar da take a ƙasa, wadda kusan dole ake ta kwarara zuwa irin waɗannan asibitoci masu zaman kansu, wadda su ma ake zargin ainihin waɗannan likitocin da suke mai da kansu da hankalinsu wajen tafiya yajin aiki, ake zargin suke da mallakin irin waɗannan asibitoci. A wasu lokuta hatta kayan aiki da ake kawowa ga waɗannan asibitoci na gwamnati, ana zargin wasu lokuta akan karkata irin su zuwa ga waɗancan asibitoci masu zaman kansu, ko kuma a karkata ma ma'aikata na asibitocin gwamnati zuwa asibitoci masu kuɗi na masu zaman kansu. To wannan matsalar ce ta kai ga hashi Chris Ngige, ministan kwadugo, yake bayyana cewa Najeriya tana da iko da ƙarfin kula da dukkanin wani rashin lafiya da take fama da shi a wata tattauna da aka yi da shi, wanda kusan za mu ce ba haka ba ne idan muka yi la'akari da yawan shugabanni da kuma masu ƙarfin hali suke fita ƙasashen waje su nema lafiya, tun daga shi kan shugaba Buhari da kuma abin da ya faru a fadar gwamnati da uwar gidan shugaban ƙasa a wani lokaci ta ce ba ta wato sirinji da ake yin allura sai an fita waje a shigo da shi. Kaga wannan ya nuna cewa ɓangaren lafiya yana da ƙarancin wato lura. An aka ɗauki kasafin kuɗi da ake yi shi ma a tsarin lafiya, akwai ƙarancin kuɗi da ake fitar ma ɓangaren lafiya, duk da cewa akwai ƙungiyoyi na lafiya na duniya, tun daga wato ita kanta hukumar lafiya ta duniya da sauran hukumomi USAID, suna ƙara ƙarfafa ma wannan ɓangare na lafiya da kaso da wasu taimako na ɓangaren kula da wasu cututtuka na daban. To duk da haka bai isa ba, sai an ƙara inganta shi kan shi sha'anin lafiya da kayan aiki da kuma ɗaukan ma'aikata. A da a baya zaka ga ɓangaren lafiya yana da karsashi, za ga kusan ma'aikata da yawa ko ɗalibai sun fi son su karanci ɓangaren lafiya, saboda da ka kammala ana sa rai zaka samu aiki kuma zaka samu albashi mai gwaɓi. To amma yanzu kusan kamar gwamnati ta yi watsi da wannan ɓangare. Idan ka je zaka ga kusan asibitocin na gwamnati sun zama wuri mai ƙazanta, masu zaman kansu ne ma ake ɗan killacewa. Sai kuma babbar matsala da idan an kawo mutum cikin jini ba a cika lura da shi a asibiti ba, a ce sai an kawo ɗan sanda, duk da an ce an gyara doka. Irin wannan cin zarafin har yanzu yana nan a wasu asibitoci, da cizgunawa da musgunawa marasa lafiya wajen maganganu marasa daɗi da tada hankali.
To mun gani matsalar yajin aikin na likitoci ya daɗe yana kasancewa, ya daɗe an kasa warware shi. Amma kuma ko da ke likitocin suna maganar albashi da allowance ɗinsu, suna ɗallaɓewa da magana cewa babu isassun kayan aiki. In ka auna abin da ke faruwa a Akwa Ibom, jihar Akwa Ibom, da abin da ke faruwa a sauran jihohin, shin za ga cewa su kansu jihohi ba su taimaka wa al'umma su ba kamar yadda ya kamata ta fannin kiwon lafiya, kada a tsaya kawai ana dogara akan gwamnatin tarayya?
Wato Faruku, wannan matsala ce ta daddawa da bera da sata, daddawa da wari.
Wato wannan yajin aiki wani salo ne da ma'aikatan gwamnati ke ɗauka da tunaninsu cewa za su sanya wata damuwa ko matsuwa ga gwamnati, wato za su matsa ma gwamnati ta aiwatar da wata buƙata da suke da ita. To amma so da yawa za ka ga madadin gwamnati ta matsu, wato al'umma ne za su matsu. Saboda canjin zamani shi yasa koyaushe ake neman ma'aikatan gwamnati su fito da sabuwar dabara wadda ba yajin aiki ba. Saboda yanzu da gwamnati da talakawa makaranta guda 'ya'yansu ke halarta, asibiti guda da ɗiyan talaka da ɗiyan gwamna ke da ɗiyan minista da ɗiyan kwamishinoni ke zuwa, yanzu kuma abin ba haka ba ne. Sai kaga ko da an yajin aiki, likitoci sun yajin aiki, likitan da ke kula da gwamna ko likitan da ke kula da shugaban ƙasa ko likita masu samar da lafiya ta asibitocin kuɗi suna nan suna aikinsu. Talaka dai mara galihu shine zai wahala da wannan abu. Me yasa na ce bera da sata daddawa da wari? Likitocin su ma suna da tasu ƙazanta, Faruku, saboda aikin asibitin da ake yi da wanda yake cike da jin kai da tausayi yanzu ya koma aiki ne na neman abin duniya. Sai ka ga likita da ma'aikatan lafiya matsaci ga marar lafiya bai wani sauƙi ake samu wajen su ba. Sannan rashin cikon kuɗin aiki ma da aka ɗora ma mai marar lafiya, sai ka ga an kasa masa aiki, an bar shi ya kassara. Sannan mafi yawan kayan aikin da ake kawo a asibitoci duk suna karewa ne a asibitoci masu zaman kansu, waɗanda likitocin na gwamnati su ne ake cewa suna da waɗannan asibitocin. Sannan kaga in aka ce gwamnatoci ba su samar da kayan aiki ba, za a ce ai likitoci waɗanda kayan aikin ma da aka samo ɗin ko kuka kawo ƙarancinsu don kun sace kun kai asibitocinku. Su kuma gwamnatoci, kaga Akwa Ibom kamar yadda ka faɗa tana da asibiti ɗaya, wato Ikot Ekpene, mun wato tana da likitoci wajen 40 cikin asibiti guda a ƙauye guda, amma a jihar Zamfara gaba ɗaya, jihar gaba ɗayanta local government 14, abin da suke da wato likita 42. Kaga wannan ya nuna cewa su ma gwamnatoci ba da gaske suke abin nan ba, ba su samar da kayayyaki na aiki da kuma dama ta aiki da walwala aiki yadda ya kamata.
To amma yanzu mun gane magana ce ta cewar ƙungiyar likitocin nan dai suna yajin aiki. Ko in har gwamnati za ta zauna da su domin a tattauna, yana nuna cewa gwamnati ta yi wani abu ne da ba daidai ba, don in ba haka ba da ba za a je yajin aiki ba. To me zai hana in gwamnati ta yi matsayi ta aiwatar, kuma ta aiwatar da shi da gaske, ba wai har a riƙa shakkar imani ko gaskiyar gwamnati ba idan ta yi sa hannu a yarjejeniya?
To wani lokaci matsalar yarjejeniya takan zo da wato sa son kai ga ɓangarori ɗayan ɓangarorin biyu. Za a yi yarjejeniya wadda idan aka duba za a ga an ƙwari gwamnati a ciki. Za a yi yarjejeniya wadda in aka duba za a ga an ƙwari likitocin a ciki. Wato duk koyaushe da mafi a'ala shine kowa aka ƙwara a sake zama. Amma irin wannan borewa gaba ɗaya a bar marasa lafiya cikin masifa, gwamnati bata kyauta ma 'yan ƙasa ba, likitoci ba su kyauta ma 'yan ƙasa ba. Mafi a'ala shine a sake zama a haɗa kai, wato a ga cewa an samu mafita.
Amma na so a dai lokacin da ake maganar yajin aikin nan, ga annobar amai da gudawa wato kwalara, an ce tana cewa da kashe ɗaruruwan mutane a yankunan Kano, Katsina, Sokoto da Kebbi, wataƙila har da Zamfara, saboda duk yankin ɗaya ne da irin mace-macen da ake samu. Wannan bai zama abun fitina da tashin hankali ba da ya kama a ce ita kanta gwamnatin tarayya da na jihohi su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a shigo a ceci al'umma daga ci gaba da mutuwa?
Kwarai da gaske, domin sai ka duba wai ina irin kuɗaɗen nan ma da ake aikowa na taimako idan gwamnati ta ce ba ta da kuɗi. Ai mun ga ƙasashen waje da yawa sun aiko taimako na kuɗaɗe, kuma ba mu ga me aka yi da su ba, illa iyaka a ce an ba da tallafi, kuma a ce wai an ba duk wani ɗan Najeriya da yake Najeriya tallafi wanda ba wanda ya gani, waɗanda suka gani ƙalilan ne. To ire-iren waɗannan kuɗaɗen, Umaru, ya kamata a ce gwamnati ta duba yanzu a binciki suwaye suka karɓi waɗannan kuɗaɗen, ina kuɗaɗen nan suka shiga, a share wa likitocin nan hawayensu.
Ya amma mu tsaya maganar amai da gudawa wato cutar kwalara da ta bazu a yankunan jihohin arewa. Abin magana shine Ai ba ɗora shi a sikelin magana ba, bai zama lalurar da muka ga cewa gwamnatin tarayya da na jihohi sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a warware shi ba ko?
Kwarai, tunda kaga da COVID ta shigo, ai kwamiti aka sa, sakataren gwamnati sukutum aka ɗauka aka ce shine shugaban wannan kwamiti. Amma idan ka dubi irin mutanen da suka mutu sakamakon kwalara da sakamakon malaria alal misali, sun ninkin ba ninkin mutanen da suka mutu a sakamakon COVID. Haka mutanen da suke kamuwa da malaria da shi kansa ciwon amai da gudawan nan, shi ma kansu sun fi yawan mutanen da suka kamu da COVID. Amma idan ka ga irin kuɗaɗen da aka ware na gwamnati da na taimako da na mutane kansu na gari da suka taimaka, ya fi wanda ake sawa a cikin waɗannan annoba da suke tasowa. Saboda haka gwamnati ya kamata ta sake tsari, a sami wani kwamiti na musamman su ma a yanzu, ganin yadda mutane suke ta mutuwa sakamakon waɗannan cututtuka, a ga yadda za a shawo kan al'amarin. Idan ba su da kuɗi, su ƙara ɗaukan ƙoƙon bara, ƙasashen waje na nan za su iya taimakon su.
Umar Faruk Ahmed, me ya sanya ake ci gaba da danganta yaƙi da cuta bisa ga galihu ko arziki ko faɗa a jinin al'umma? Wato an mai da hankali ake gani cewa idan cutar COVID ce domin manya-manya abun yana shafar su, amma kwalara da wuya ka ga cewa mutum mai muhimmanci ko wanda ke da ilimi ko wani abun hannunsa ya kamu da cutar kwalara, tunda akalla yana samun ruwa mai kyau ya sha kuma abinci mai kyau ya ci ko?
Kusan dama daga rashin ingancin shugabanci ake samun irin waɗansu cututtuka, musamman na su malaria da su kwalara, saboda kusan a inda dazuka suke ko kuma wato ruwa ke gudana wadda ba su da tsafta ake samun irin su kwalara da kuma yawaitar su sauran da ke cizon mutane, wadda ƙasashen da suka ci gaba za ga suna yin feshin da zai magance irin waɗannan sauran, haka kuma ana tsaftace ruwan da za a sha. To amma rashin ingancin shugabanci ya sa kusan ba a kulawa da abin da ya shafi al'umma. A koda yaushe za ka ga idan abu ya shafi ainihin masu faɗa a ji ko gwamnati, za ga ana ba shi kyakkyawan kulawa, tunda har yanzu ba mu je an yi wani kwamiti da zai lura da magance cutar kwalara da ta kashe mutane da yawa a arewacin Najeriya ba, ciki har da birnin tarayya Abuja, kuma ba a yi wani matsaya da zai taimaka wajen magance wato abubuwan da ake amfani da su da za a iya tsaftacewa ba. To don haka dole ne al'umma su gane cewa kusan ana yi ne don wasu a bar wasu, kuma ya kamata a magance matsalar da za ta iya shafan al'umma.
To da wannan bayani na Umar El Faruk Ahmed muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya a wannan safiyar. A madadin shi da Malam Nasiru Zaharuddin da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo www.farinwatatv.ng, ko idan aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo za a ga wannan shirin da wasu shirye-shirye na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya kuma barkanmu da safiya.
To madalla, duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan safiya. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, Ni Amin Dahiru ne shirin na gabatar da da masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da.